Dukkanin abin da yake mai daraja ne dole a rigima a kansa. Kuma babu wani abu a duniya da yake zuwa da sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya rayuwarsa har ya ƙare a cikin rigima ake. Ita kanta suratul Tauba gaba ɗaya ita ce ƙarshen sura Qur'ani, a yaƙin Tabuka aka saukar da ita. Saboda haka mutum baya gudun rigima, sai dai ya roƙi Allah kullum ya zama shine akan nasara. Mai girma gwamna, waɗannan abubuwan da suke faruwa ba za su cutar da Kano da komai ba. Abubuwa ne kamar yadda Ubangiji yake faɗa, lan yadurrukum illa adha. Ba za su cutar da ku ba, sai dai ɓacin rai da za a gani, ƙananan maganganu, ɓacin rai, fushi, yau zagi, gobe hayaniya, amma cutarwa ba za a yi ba. Kuma cewa in yuqatilukum yuwallukumul adbara thumma la yunsarun, kuma da yaƙin za a yi juya baya za su yi, kuma Allah ba zai taimake su ba. Wannan haƙurin da gwamna ya yi shi zai ci gaba da yi. Kullum muna faɗa, idan aka yi fitina a Kano, al'ummar Kano za a kashe, dukiyar mutanen Kano za a ƙona, mutuncin mutanen Kano za a taɓa. Waɗanda suke huro wutan nan ba a gidajensu za a yi wannan ba. Idan kuma 'yan Kano ne, ba kishin mutanen nan suke yi ba. Saboda haka wannan haƙurin da aka yi, aka yi ta daurewa, shi ya kamata a ci gaba da yi, a nan nasara take. Ba kuma tsoro ba ne. Kullum muna faɗa, haƙuri ba tsoro ba ne. Haƙuri yana buƙatar ƙarfi. Sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma wanda ya fi kowa jarumta shine wanda ya iya danne zuciyarsa a lokacin da ta samu damuwa. Wannan riƙe zuciya shine ƙarfi, ba sakinta ba. Kowane sakare zai iya kisan kai, kowane wawa zai iya zuwa ya zubar da jini, ya kashe mutane, ya ƙona gidaje. Ba burgewa ba ce. Kuma mun ga an yi wannan siyasar a Kano ta da a kashe mutane, a ƙona gidaje, a rusa ƙasa, ana gani burgewa ce, ba burgewa ba ce. Magana ta biyu, wannan abin da gwamna yake da abin da sarakuna suke yi, mu sani cewa so ake a kau da hankalinmu daga yi wa al'umma aiki. Abin da gwamna yake shi ya kamata ya ci gaba da yi wa mutane aiki. Kada a yadda saboda waɗannan hayaniya nan hayaniya can a zo ba a yi wa al'ummar aiki ba. Ba a so al'ummar ya kamata a ci gaba da yi wa talakawa aiki, su ga cewa gwamnati musu aiki. Sarakuna da hakimai da dagatai, mu tsaya mu ci gaba da taimakawa gwamnati wajen isar da ci gaba wajen al'umma. Wannan ita ce nasara. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda gwamnatin ku ta fuskanci abubuwan harkokin ilimi, harkokin kiwon lafiya da taimakawa raunana, Allah ya ba ku ikon ci gaba haka. Kuma muna tabbatar da mai girma gwamna, kamar yadda nake faɗa ko da yaushe, sarakuna ba kishiyoyin gwamnati ba ne. Ba ma siyasa. In muna son siyasa za mu shiga jam'iyya mu tsaya zaɓe. Wannan tsari da Allah ya ba mu na sarauta, tsari ne wanda za mu iya haɗa kai da gwamnati mu isar da manufofinku wajen al'umma.